Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin na Badakala. Amma kafin ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 59. A daren yau duk suna zaune ana cin abinci, Jamila ta shigo da gudu, wai Umaima suna faɗa da Farisa, sai dukanta take. Da gudu kuwa yayi da gudu kowa yayi ɓangaren nasu, suka same su tsaf. Ta yi zaune akan yarinyar mutane tana mai ƙaramin ciki tana bugu ba tsayawa komai. Kaunar ya ɗauke ta da mari da ƙarfi, ya sa ƙafa ya tura ta, ta yi baya yana faɗin, "Jaka kawai, yaushe haukan naki ya yi tsanani har haka?" Lieutenant ne ya riƙe shi yana faɗin, "Ya isa, don Allah kar ka ji mata ciwo." Tana miƙewa Hajiya ma ta kwaɗa mata mari tana faɗin, "Mahaukaciya ina ce ke, ba ki san halin da take ciki ba ne da zaki mata wannan dukan? Jaka ce aka kawo miki ke?" Tsayuwar rashin mutunci ta yi tana wani girgiza da ƙunƙuni. Ummi ce ta kama Farisan ta shiga ɗaki da ita tana duba ta. Hajiya kuma kallon Umaima ta yi ta ce, "Bari Amar ɗin ya dawo ki ga yadda zan yi da ke, wallahi sai kin shiga taitayinki." Wani farfartai da ido tana motsa baki tana faɗin, "Ya dawo ɗin a sa yanka ni sai me?" Wani mari Kwanar ya sake datsa mata a kumatu wanda ya yi sanadiyar gabcewar jini daga bakinta, daga hancinta da bakinta. Dukewa ta yi rufe da bakin nata, ta fashe da kukan da ko sauti babu tsabar azabar marin. Cikin bala'i ya kanta zai sa mata a kafa yana faɗin, "Don ubanki uwartawa kike faɗa magana? Sa'ar kice Hajiya ko ni ne na kika raina?" Da sauri lieutenant ya riƙe shi. Jinjina kai Hajiya ta yi kawai ta fita a ɗakin. Bayanta suka bi sai ita da aka bari tana kuka. Suna shiga falon aka yi cirko-cirko ana kallon Hajiya da ta sunkuyar da kai. Alhaji da ke zaune a nan bai tafi ba dama ya tambaye su lafiya. Kafin wani ya ce wani abu, Hajiya ta ɗago cikin dattako ta ce, "Ba komai, zan yi maganinta." Tana faɗa ta miƙe ta nufi kan teburin cin abincin ta zauna. Kowa cikin natsuwa ya je ya samu kujera ya zauna. Zaituna da Zainabu ne suka zuba abincin suka aje ma kowa a gabansa. Amma abin shiru babu armashi kamar an yi mutuwa. Hajiya ce ta ɗago kai ta kalli kowa sai kawai ta yi murmushi ta tangale abarta da bayan hannunta ta ce, "Hausawa sun yi gaskiya da suka ce duk wanda ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Tabbas mutum baya sana abin da yake so sai ya rasa wanda yake hannun shi. Ammar yana raye, amma yau ranar yabansa ta zo. Duk wani mawaƙi da ya ce wai kar Allah ya kawo ranar yabo." Numfasawa ta ta ɗauke takumin ta ce, "Dukkan ma'anan mun sani da yana gidan nan a irin wannan lokacin yanzu ya sa kowa dariya, ko da kuwa tunda faɗin wata magana ne wacce mu za mu kalle ta a rashin kunya ko fitsara. Ko da ba mu dariya ba a kan shirman shi, zai zama na zuciyarmu ba ta tunanin damuwa. Amma yanzu gashi rashin shi ya sa kowa abin da ya ga dama yake yi." Sai da ta sake kallon kowa tana murmushi ta ce, "Yana son kowa a gidan nan, yana tsayawa kan matsalar da ta shafi kowa, yana da kirki da kuma ɗabi'u masu kyau." Dariya ta kalli Alhaji da Husaini ta ce, Husaina ta ce, "Sai yanzu na fahimci dalilin da ya sa tsofaffin gidan nan ba mu da hawan jini, shine maganin ashe ba mu fahimta ba tun da wuri." Dariya suka yi a hankali sai Alhaji da ya ce, "Ni na san wannan ranar tana zuwa, ku ne kuka kasa fahimtar shi, amma yanzu gashi kuna faɗa da bakin ku." Cikin sanyin murya ta ce, "Kullum muka yi waya da shi ina tambayar shi yaushe zai dawo, amma yanda na fahimta kamar bai saka ranar dawowar ba." Kallon Ummi ta yi a raunane ta ce, "Sa'adatu, don Allah ki kira shi ki ce masa ya dawo, ya zo ko na ji daɗi." Kallon ta Ummi ta yi tana tunani, sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Hajiya, ke ma bai ji magana ki ba ya dawo bare ni." Murmushi Hajiya ta kalle ta ta ce, "Ko yaron da bai mallaki hankalinsa ba ya san Amar yana fifita soyayyaki kan ta kowa. Duk yanda zai ruɗe ya birkice ya fara sababi, idan kika yi masa magana yana ji, ko hankalin shi ya gushe saboda ɓacin rai, in dai zaki masa magana to zai bari.
Kafe Hajiya ta yi da ido inda wasu kalaman shi suka dinga dawo mata a kai. Da jimawa ya taɓa faɗa mata cewa, "Ummi, na so barin gidan nan tun a wancan lokacin, amma saboda tunanin halin da zaki shiga yasa ban tafi ba. Ina tsoron na barki Hajiya ta dinga takura maki." Sai kuma ranar ta ƙarshe da shi da ya ce, "Amma duk da haka, duk ranar da kika buƙaci na zo gare ki, zan zo da sauri na, saboda ke mahaifiyata ce kuma ina son ki, ina son ki sosai, Ummi na." Wannan tunanin nata ya fi bata ya sa bata san har sun tashi daga zaman ba. Zaituna ce kawai ta rage a wurin tana kallanta, suna haɗa ido suka sakar wa juna murmushi. Cikin ladabi Zaituna ta ce, "Gaskiya Hajiya ta faɗa, Ummin Ammar yana ɗaukaka lamarin ki fiye da komai. Duk da rashin kulawar da kike nuna masa, bai sa ya taɓa yin hushi da ke ba. Duk yanda yake ganin darajata, idan ya kira ni, kafin mu gaisa sai ya fara tambaya ta ya Ummi take. Sai na tabbatar masa da kina lafiya kaɗai zai iya gaishe ni. Anti, anti, na faɗa miki a baya kuma yanzu ma zan maimaita miki. Ammar so da kulawar ki kaɗai yake buƙata. Duk abin da yake yi wanda ba kya so, kuna zama da shi cikin sauƙi zai daina." Ita ma barin wurin ta yi suka barta. Ta jima nan zaune tana tunanin abin yi kafin ta koma ɗakinta. Hajiya ma na ɗaki, Hamna ta sallamo. Amsa mata ta bata izinin shigowa. Cikin sanyin jiki ta ƙaraso, cikin ladabi ta ce, "Hajiya, dama na zo neman alfarmaki ne." Kallonta ce ta ajiye wayarta gefe ta ce, "Wace irin alfarma, Hamna?" Cikin natsuwa ta ce, "Hajiya, dama su Anti Hana ne, ƙanwar mamansu, za su tafi Niyami bikin Audu. Shine na ce zan tambaye ki don kin amince, ina so mu tafi tare da su." Murmushi ta mata ta ce, "Ba komai Hamna, ku je, Allah ya tsare, a kula sosai, kin ji?" Sai da ta sunkuya ta ce, "Na gode Hajiya, insha Allahu." Da kallo ta bi ta har ta fita. Har zuciyarta yanzu kam ta fara tausaya mata, san babu magana aure a sabgarta. Samari da masu mata suna gosulo a ƙofar gidan a kanta, amma kowa sai ta ce bai mata ba ko ta kushe shi, dole a rabu da ita. Ita kuma ba ta so ta fitar mata da miji a yanda yanzu ta ƙara mallakar hankalinta take riƙaƙƙun shekaru. Take riƙaƙƙun shekaru ga kuma wayewa da karatu, ba lallai ta yarda ba. Sai dai kawai su ci gaba da addu'a Allah ya fito mata da miji ita ma, tunda gashi har ƙannan baya bayanta suna aure suna barinta. Ɗakin Ummi ta wuce ta faɗa mata za ta tafi, amma fa za ta jima gaskiya. Allah ya tsare ita ma ta mata kafin ta fito tsaf ta shirya kayanta, wayewar gari kawai take jira. Tsakanin mata da miji an ce sai Allah. Amar da ake tunanin ɗaukar mataki akan Umaima, shi kuma ko da ya ga jinin da take zubarwa sai kawai tausayinta ya lulluɓe shi. Aure kenan. Sai ga Amar ya rarrashe ta kan ta yi haƙuri dukan da tantanye mata, ko nasiha bai mata ba na abin da ta yi. Sai da ya gama ita ma Amar ya fara ta lallaɓa ta, ya ce ta yi haƙuri. Da safe sai da aka haɗa su aka ja kunnen sosai tare da tsorata ta hanyar faɗa masu hana faɗa mashi ita in ta sake yayi duk abin da ya dace. Bayan wata 8 ko da ya kira gidan cikin farin ciki ya sanar da su Amna fa ta haihu. Abun farin cikin kuma shine ta sake haihuwar 'yan biyu duka maza. Duk da ba su gari, amma gidan haka aka dinga murna da farin ciki, don dama ana cikin hidimar haihuwar Zainab ne, Farisa kuma har tana da sati 2 da haihuwa. Ranar suna ko da ya kira ya ce an yi wa Alhaji da Alhaji takwara, ma'ana Suleiman da kuma Yunus. Wannan abu ya ma kowa daɗi na wannan iyali, babu wanda ya taɓa tunanin a familin Hajiya kuma Amar zai iya saka suna Alhaji Inusa. Dangi daga masu kiransu da Alhaji Alhaji sai mai kiransu Baba, amma shi ya musu alkunya da Abba da kuma Imam. Daga Niyami Amna ta kira su ita ma ta yi musu barka, wacce ita ma har yanzu tana can bata dawo ba, ta yi zamanta, musamman da ta tafi da kayan aikinta, haka yasa a can ma bata zauna ba. Babu inda bata zuwa yin kwalliyarta don shiga gidan yana wuya saboda tsaro. Shekara ɗaya rasuwa Alhaji Inusa ba bata dawo da shi ba. Zaituna ta haihu, Jamila, Umaima duk sun sake haihuwa. Lieutenant ma ya saka masa ido ya dawo ko ya zauna can duk ɗaya. Amma Hajiya ta damu sosai Da rashin dawowar har ta fara faɗa tana cewa akwai abin da aka masa. Kullum ya kira ta sai dai ya mata shirman shi, ya mata kalaman soyayya, ya ce mata zai zo idan lokaci ya yi. Ana haka Alhaji ya wayi gari babu lafiya, mutumin da bai taɓa ciwo ba. Haka ya sa yanzu ko da ya kwanta sai abin ya masa kaf ya yi yawa. Don farko ma da aka ɗauke shi aka kai shi asibiti bai san halin da yake ciki ba. A ranar hankalin kowa ba kwance yake ba. Asibiti kuma sun ce a yi gaggawar kai shi Niyami. Gambo ne ya turo jirgin musamman tare da lieutenant da Hajiya suka tafi da shi, sai Colonel da ko suka samu a can garin. Sai da aka kwana 2 Amar ya san abin da ke faruwa. A ranar shi ma ya shirya ya taho hankali a tashi. A asibiti ya wuce kai tsaye a taxi. Colonel kaɗai ya iya kallon sa ya ce, "Ammar, kai ne yanzu ka shigo garin?" Idon shi akan Alhaji da ke kwance ido rufe, duk jikin shi na'ura ce, ya ce, "Eh kawo, ya jikin shi? Me ya same shi ne?" Kafin ya magana Hajiya ta faɗa kan kafaɗar shi tana kuka. Hannun shi ya ɗora bayanta yana shafa ta yana faɗin, "Ya isa Hajiya ta, ban san ki da raguwar zuciya ba fa, ko kin manta ke ce kakata?" Ɗagowa ta yi tana share hawaye da gyalanta ta ce, "Tsoro nake ji Ammar, mutuwa kar ta raba ni da Alhaji na, har yanzu ban nemi gafararsa ba." Kallon lieutenant da colonel sai kawai suka mishi alama ya fita da ita. A hankali yana rungume da ita ya ja ta suka bar ɗakin. A ƙofar ɗakin suka zauna kan kujera ta ƙarfe mai silbi kamar zaiba. Riƙe yake da hannayenta ya ce, "Hajiyata, ki yi shiru, ki daina kukan to babu abin da zai same shi, zai tashi. Ta gaya ma zai tafi ya barki, ta ma zai tafi ya barki bayan shekarun da kuka ɗauka? Aike da shi mutuka raba ne." Kallon shi ta yi cikin wani kukan ta ce, "Kana cewa ba zai bar ni ba, kuma gashi ka ce sai mutuwa ce za ta raba mu. To idan fa lokacinta ne ya yi?" Sai da ya ƙara matse hannunta sosai yana kallon ƙwayar idanunta ya ce, "Hajiya, ke da Alhaji kun ci nasarar rayuwa. Kun zo duniya kun rayu tare da iyalanku da iyayenku, kun girma kuka rayu da 'ya'yanku cikin gata da kuma kulawa, sannan yanzu kuna tare da jikoki da yaran jikokinku. Kun ci ribar rayuwa sosai. Ku gode wa Allah da ya ba ku arziki na gidan duniya. Wasu sun rayu da kuɗi babu 'ya'ya, wasu sun rayu da 'ya'ya babu kuɗi, sanadiyar talauci yasa yaran faɗawa mummunan rayuwa, wasu kuma ya ba su komai kamar ku. Hajiya, a familinki babu irin mai matsayin da babu. Colonel na soja, kina da lieutenant na journalist, kina da babban kusa a cikin siyasa, kina da babban farfeso da likita, kina da ma'aikaci, ga wanda yake karantar shari'a, ga kanwarmu da ke son zama 'yar sanda, ga mai kwalliya, ga 'yar kasuwa, ga wacce ke son fitowa a alkali, sannan ga ƙaramin ƙannan wanda tun yanzu ya zama ustaz kuma yake burin zama babban malamin da dai sauransu. Hajiya, kuma duk jikokinki ne ya janyo hakan, duk ƙoƙarinku ne ya janyo hakan. Ni kama Hajiya, me zai sa ku yi baƙin ciki ne a sanda za ku bar duniyar nan, wacce ko ba daɗi ko ba daɗe ko ba jima dai sai an bar ta?" Kallon idon shi sai kawai ta sai kai ta saki murmushi. Ita ma riƙe hannun shi ta sosai ta ce, "In faɗa maka gaskiya amma?" Kai ya ɗaga mata alamar e. Cikin raɗa ta ce, "A gaskiya da bana son mutuwa, da bana son mutuwa ko kaɗan, amma yanzu da ka tunasar da ni yawan zuri'ata da kuma matakaina na rayuwa da suka taka a rayuwarsu, sai na ji ko yanzu na mutu ban da damuwa, saboda na san ko ba dukkan ku ba, dole zan samu tsirarun da za su bi ni da addu'a ta alkhairi." Murmushi ya sosai tare da sakin hannayenta ya ce, "Bari na duba jikin Alhajin." Jinjina kai ta yi, ya shiga cikin ciki. Alhamdulillah kam jikin a lokacin ya yi dama, sai dai dukkansu babu mai tunanin su bar wurin nan da Alhajin, don kuwa su manya ne, sun san komai shi, sun san koman shi. Kuma Amar likita ne, ya san yanayin yadda suka ga Alhaji ya yi, yasa duk suka sare da al'amarin. Tubarakallah, wani kyau ne aka zubo mishi, yayi jawur da shi, ga kumburi da kafafunsa suka yi. Haka dai ɗaya farka Suka sha hira shi da Ammar, har da dariya suke yi. Da dare iyayen sun fita, sai Ammar da Hajiya zaune da hannun shi ya bashi abinci, yana idawa ya aje plate ɗin har zai kwantar da shi, sai kuma ya ce, "Alhaji, zauna ka ci gaba da kallon hajiyarka na yau dai kawai na danne kishina." Dukkan su murmushi suka yi, sai Alhaji da ya kamo hannun shi yana sauke numfashi, sai da ya saisaita nutsuwarsa da numfashi su kafin ya ce, "Ammar, don Allah ku kula da kanku, sannan ku riƙe zumunci. Kai ne babba a yaran nan, ka zama mai tsayawa kan lamuransu. Ammar, ka rage zuciya da saurin hushi, sannan ka ci gaba da biyayya wa iyayenka, sannan ka." Sai kuma ya shiru, dukkan su ido suka sakar masa. Hakan yasa ya yi dariya ya kalli Hajiya ce, "Ka kula mini da Hajiya Ziya'atu na, kakar nan taka babu wanda ya iya ta sama da ni. Ni ne mijinta a nan, kuma ni zan zama mijinta a lahira ma. Ta dace da ni, ni ma kuma na dace da kayata." Cike da tabbatarwa ya ce, "Insha Allahu zan yi, Alhaji." Yanda ya ƙara shi yana dariya ya sa Hajiya fashewa da kuka. Ɗora kanta ta yi akan kafaɗin shi da ke miƙe. Dafa kanta ya ce, "Ba na son ganin kukan ki Ziya'atu, ki daina kin ji, kar ki sa ni kuka ni ma." Ba tare da ta ɗago ba cikin kuka ta ce, "Tun bayan rasuwar iyayena a bakinka kaɗai nake jin sunan Ziya'atu. Alhaji, ba na so na daina jin sautin nan, ka ci gaba da kira na haka don Allah. Hakan zai sa na ji a raina akwai mutum ɗaya da ya isa da ni kuma yake da iko a kaina." Kallon Amar yayi suka yi murmushi, ƙara shafa kan ta yayi yana faɗin, "Ziya'atu na, Ziya'atu na, ki daina kuka kin ji, ba na son ganin hawayenki Ziya'atu." Ɗagowa ce ta kalle shi ta ce zan iya zan ta ce ɗagowa ta yi ta kalle shi ta ce, "Zan iya yanzu amma." Fahimtar inda magana ta dosa ya sa shi ɗaga mata kai ta kai ya ce, "Yanzu ne lokacin da ya dace, Hajiya." Jinjina masa kai ta, sannan ta kalli Alhaji a hankali ta miƙe daga kan kujerar ta ture ta baya. Me zai faru? Wace rana ce yau? Wane babban tarihi ne haka? Hajiya Ziya'atu da kanta ce ƙasa kan gwiwoyinta biyu a gaban Alhaji Sule, ko kuma na ce muku Sule. Hawaye a idanta, cikin nadama da neman yafiya ta ƙara fashewa da kuka ta ce, "Ka yafe min Alhaji na, ka yafe min dan Allah, ba don halina ba. In don halina ne wallahi ko kallo ban ishe ka ba. Na musguna maka a rayuwa, na cutar da kai fiye da kima, na wulaƙanta ka, na tozarta darajarka ta ɗan adam, na ci zarafinka tare da yaga rigar mutuncinka, na yi wasan kura da rayuwarka." Na hannunta ya riko da sauri ya ce, "Ziya'atu, ya isa haka, kin ji? Na yafe maki duniya da lahira. Ziya'atu, ban taɓa riƙe ki duk abin da kike min ba. Da farko ina miki uzuri da ɗaga miki ƙafa saboda halaccin mahaifinki gare ni. Amma daga sanda na buɗe idona na ga duk girman gidan nan a cike yake da mutane, kuma kaso 2 daga cikin 3 duk ke ce tushen samuwarsu. Sai kawai na ji na ƙara ƙaunar ki, sannan na ji na yafe miki komai da kika yi mini. Don haka kar ki damu kanki wannan, kin ji ko Ziya?" Kallon shi ta yi sai ya ce, "Tashi don Allah, kar yaran nan su shigo su ganki haka sai ki sa su ɗaure ni na gurfanar musu da uwa. Kin san fa babu muƙamin da babu a 'ya'ya da jikokinki." Cikin turo baki na shagwaba ta miƙe tana faɗa, "Ai da kai da ka duk mallakar wuya ne, kuma sun samu matsayin da suka samu ne saboda samun jajircewar uba kamar ka." Sai da ta zauna ta kalli Ammar ta ce, "Na faɗa maka dama shi ɗin na musamman ne, haƙuri ne da shi kamar damu." Dariya suka yi, sai Alhaji da ya bata wani kallo ya ce, "Ke kuma akwai hauka akan kiziya." Dariya Amar yayi ya ce, Ashe gado na yi, shi ya sanya har matata ke mini kallon mahaukaci." Dariya Alhaji ya sai Hajiya da ta mishi da kuwa. Hannu Alhaji ya miƙa wa Amar ya riƙe gam yana murmushi ya ce, "Ko mutuwa ta zo mini yanzu babu sauran kunci a tattare da zuciyata. Kana tare da ni, kai mini alkawarin kula da 'yan uwanka. Sannan yau Hajiya ta nemi afuwata. Alamu ne na ta ɗauki hanyar gyara halayenta marasa kyau. Hakan ya sa ni farin ciki, zan tafi gidana na gaskiya ba tare da tunanin Za ta ci gaba da takurawa kowa ba. Ta mulki yaran kuma tana son ta mulki jikoki. Abu ne da ba mai yiwuwa ba. Shi yasa ina jiye mata ranar da za ta fara kuka kan rashin cikar burin da wani bai yi ba. Alhamdulillah, Allah na gode maka. To masu sauraro, dukan ina gani ma a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.